من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu Litinin 20 ga watan Ramadan, shekara 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 9 ga watan Maris, shekara 2026, shekara ta miladiya. Wato har rawaito daga manzon Allah alaihi salatu wasallam yake cewa sayati ala ummati zaman, wani zamani zai zo akan al'umma ta takthuru fihi al-qurra wa yaqillu al-fuqaha wa yuqallu al-ilm. Za a zo makarantar Qur'ani su yawa, wa yaqillu al-fuqaha, ma fuqaha masu fahimtar addini su kaɗan, wa yuqbalu al-ilm, za a ɗauki ilimi, wa yakthuru al-harj, kuma harj zai yawa. Qalu mal harj ya Rasulullah, yi wannan harj? Yace qala al-qatlu bainakum, kisa tsakaninku. Wanda ke kula da al'amari na duniya a duniyar musulmi zai ga cewa abubuwan nan da sun auku, wanda yake yanzu musulmai abu ɗan kaɗan sai a ƙyasta shi fitina da kisa da yaƙi da abubuwa tsakanin su, ta kashe juna. Allah ke ce mana wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Ba wani abu da zai shafe ku na musiba fa bima kasabat aydikum, sai da abin da hannayen ku suka aikata. Wa ya'fu an kathir, kuma Allah na yafe abubuwa masu yawa. Muna fata Allah ya yafe mana duka kurakuran mu, ya ɗauke mana duka wani bala'i da fitina da ya faru a kan wannan al'umma, kuma Allah ya haɗa kanmu akan gaskiya, kuma ya ba mu nasara akan mutane kafirai. To cikin abubuwan da manzo Allah alaihi salatu wasalam ya ce zai karanci shine fiqh. Yanzu muna karatu na babu tayammum, yanda ake taimama. Jiya mun yi maganar abubuwan farillan taimama guda huɗu, wanda shine niyya, amma niyyar halatta sallah, sannan kuma game fuska da shafewa, kuma ka game hannayenka guda biyu har zuwa wuyan hannu, sannan kuma shafa na farko. Wannan shafin ya kasance akan duk wani abu da ke doron bayan ƙasa, banda abin da ɗan adam hannun shi ya aikata. To wannan shine farillan taimama. To amma sunnonin taimama fa, wa amma sunanuhu, shine muke so ɗalibi ya mana bayani.
السلام عليكم.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
وسننه ثلاثة.
Wa amma sunanuhu
وأما سننه ثلاثة.
Fa thalathatun.
تجديد الصعيد بيديه.
Eh?
تجديد الصعيد بيديه.
Ban ji ba, me yake cewa? Eh?
تجديد الصعيد بيديه.
Tajdid.
تجديد الصعيد بيديه.
Ka karanta littafin?
نعم.
Wa amma sunanuhu fa thalathatun. Sunnonin shi uku ne. Na ɗaya?
تجديد الصعيد بيديه.
Tajdid.
سعيد.
Sa'id.
سعيد.
Tajdidu sa'id. A ba littafin kake karantawa, wani abu ne da kanka. A ba
Tasmiyatu.
A'a, kai ma baka karanta ba. Gaskiya. Wai inda mutum na da waya, nan take ma zai duba ko? Kuma ya san jiya mun yi fara'i, yau mu za mu yi. Ba ku iya sata ansa. Shi ne ai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tartibul masu.
Yawa, tartibul mashi.
Eh? Tartibul masu.
Tartibul mashi.
Masu min al-ku'i.
Wal mashu min al-ku' ila
من الكوع إلى مرفق.
إلى المرفق.
وتجديد الضربة لليدين.
وتجديد الضربة لليدين. To, kace alhamdulillah. To, tunda babu wani ba sai a bashi ba. Tunda babu wani. Sai a bashi tunda babu. Waye kenan? Eh, to nan gaba, nan gaba tunda dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kallon fuqaha, ilimin fiqh zai da. To shine sunnonin shi. Sunnonin taimama shine tartibul mas. Tartibul mas, jeran da shafawa sunna, wato ka fara da fuska sannan hannu. Wa mashu min al-ku' ila al-mirfaq. A hannu kuma an ce na farilla zuwa wuyan hannu. To daga wuyan hannu har zuwa gwiwan hannu wannan sunna ne. Wa tajdidu darbati lil yadaini. In lokacin da ka buga na farko kai ka shafa fuskanka, bugawan na biyu domin hannaye, wannan bugawan na biyu shi ma yana cikin sunnoni. Gobe insha Allah za mu magana mustahabbai, fada'il. To kafin mu fara tafsiri, ga wannan bawan Allah na agaji wanda yake Badarawa Detachment, Saifullah Wada, wanda aka ɗauke mishi mashin wanda yake da shi yake ɗan samu yana taimakawa iyalin shi da yaran shi. Daga ya kamata tun da dai bayan Allah nan sun zo fi sabilillah su taimaka mana da ku, su kare muku kaya, su aiki, aka ɗauke mai mashin. Ya kamata mu kuma wajen ihsani mu tara wani abu mu bashi a don ya samu ya mayar da wannan mashin ɗin. Saboda haka za a ɗan zagaya duk mai abin da yake fi sabilillah ya bayar. Ni kaina na ba da nawa 50,000 insha Allah.
Ni ma na ba da 20,000.
To account number ɗin shine 0589729917. 0589729917, GT Bank. To Allah ya Oh, na ɗan agaji ko? To alhamdulillah. Shi mashin nawa yake? 800,000. To Allah ya sa a samu wani mai mashin kawai ce in goma. Da Allah ya taimaka. To a wannan sunan account ɗin GT Bank, Saifullah Wada. Saifullah Wada.
17 ne? 17.
In kurame sun ba da ne? Oh, eh, har da su ai. Oh, a'a, to ai, ba ma son ma ɗaliban nan nawa ne wanda suka zo daga nesa.
Ba su da larabci. Amma ta yaya su da Turanci suke yi, ta yaya za mu gane? To zuwa gobe mu gani insha Allah. A maimaita account 0589 729917 GT Bank. Saifullah Wada. To, alhamdulillah, mun shiga sabon sura, Suratul Hajj. A wannan sura tana nuna mumini dole ya girmama sha'airullah, wato ibadoji na Allah, kuma kada ya sakaci game da su. To, aya ta 3, Allah ke ce mana wa minan nasi, daga cikin mutane, mithlu Nadr ibn al-Harth wa jama'atun min Quraysh al-muta'assibin bit-taqlid al-a'ma, kamar wata jama'a daga mutanen Quraysh wanda in an tambaye su me yasa kuke bautawa abin da kuke bautawa, sai su ce haka muka samu uwayenmu a kai. To a cikin mutane man yujadilu fillahi bighairi ilm, wanda ke jayayya cikin wato al'amarin Ubangiji ba tare da ilimi ba, fa yaqulu la na'rif, wato babu tayarwa, wal Qur'an asatir al-awwalin, Qur'an kuma tatsuniyoyi ne na mutanen farko, wa yattabi kullu shaytanin marid, kuma ya bi duk wani shaytan wanda ke kangararren shaytan, ai mutamarrid, yunkiru al-haqqa ba'da zuhuri, ya ƙi bin gaskiya bayan gaskiya ta bayyana. Duk wanda ya ga gaskiya ta bayyana gare shi ya ƙi, to ya shiga minan nasi man yujadilu fillahi, kuma me wa yattabi'u kulla shaytanin marid. Wani tambihi za a yi, tambihi shine tsoratarwa daga yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya a ƙarshen zamani. Abu Huraira radiyallahu anhu ya ruwaito, rawahu Muslim. Yakunu fi akhir zaman, ya ce ƙarshen zamani zai kasance akwai dajjaluna kazzabuna, dajjaluna kazzabuna. Wata riwaya ta ce su 30. Ya'tunakum min al-ahadith bima lam tasma'u antum wala aba'ukum. Za su zo muku da labaru, hadisai, ku hadisan nan ba ku taɓa jin su ba, haka nan ma uwayenku ba su taɓa ji ba. Fa iyyakum wa iyyakum, iyyakum wa iyyakum. To kashe ne, kashe ne, ba ku ba su, ba ku ba su. La yadullunakum, kasu batar da ku, wa la yaftununakum, kuma kasu fitinatar da ku, kasu sa ku cikin fitina. Wannan hadith rawahu Muslim, ya nuna kenan kada ku yarda bayan addini ya tabbata a ƙarshen zamani waɗansu su zo suna yin editing, waɗansu su zo suna addition, waɗansu su zo suna subtraction, ana muku wani kwaskwariman addini. To duk dajjalai ne, makaryata ne, babu wani wanda ke daga gare shi daga Annabi Muhammad. Mutane suna salati sun san shi. Ƙarshen zamani sai a zo musu da wani salati. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce iyyakum wa iyyakum. Mutane sun saba sallar su, sai a zo musu da wani salon sabon sallah. To iyyakum wa iyyakum, ba ruwanku da su, kakka canza ibadar ka. A zo maka da wata sabon ibada kuma a jingina ta a hadith. Shi yasa in ilimi ya tabbata daga salaf, ba a san sabon ilimi ya zo canza shi. Wannan sabon ilimi ne an jingina shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Annabi ya ce iyyakum wa iyyakum. Saboda haka wannan ya nuna masu canja ma mutane manhaj bayan sun zama suna kan shi, to dajjalu ne, kuma haddi in sun jingina shi zuwa gawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kusan wani abu ga wani sabon dajjalanci da ya zo mana ƙasar nan.
Abu Amr Usman bin Abdurrahman Taqiyuddin al-ma'ruf Ibn Salah, wannan bawan Allah Kurdi ne. Allah ya bashi ilimin hadisi, ya tattara duka ashtat, abubuwan da ya rabu daga ulama da hadisi, ulum din shi, ya tattara shi cikin littafi wanda ake kiran shi Ma'rifat Anwa' Ulum al-Hadith, yu'rafu bi Muqaddimati Ibn Salah. Shi ya rasu shekara hijira na shekara 643. Ibn Salah, muqaddima din shi kowa ya san. A cikin muqaddiman nan yake wata magana, domin duk wanda zai maka jayayya, yana maka jayayya cikin Allah bi ghairi ilmin, yujadiluna fillahi bi ghairi ilm, ba tare da ilmi ba. Me ilimin? Shine yanda Allah ya tsare addinin shi, Allah ya tsare Qur'ani, ba mai iya kawo wata riwaya sabuwa, domin wurin kawo riwaya sabuwa, in mun yadda, za ka ga an kawo wata aya an canja mata ma'ana. Ba mai iya canja lugha Arabiya. Duk wata kalma ta Arabiya ta zo da wani ma'ananta ba shi ba, yanzu nan ulama lugha su ce la, ma warada bi hadha ma'ana, wannan ma'ana bai taɓa zuwa ba. A Shafi, babban malami min al-a'imma, da Allah ya ce zalika adna, zalika adna, wannan ya fi kusa cewa ba za ku karkata ba. Sai ya ce zalika adna Allah ya fura iyaluka, ya fi kusa ka auri mace ɗaya don ka iyalinka su yawa. Sai ahlul lugha suka ce la, ala ya ilu nan bai taɓa zuwa da yawan iyali ba, ya je zo da ma'anar karkata da rashin adalci. Shafi'i, malaman addinin lugha Arabiya suka ce la, wannan ma'ana babu shi. Waye kai bayan Shafi'i ka kawo wani ma'ana cikin lugha Arabiya? Ba kai ba. Kun fahimta? To haka Allah ya tsare addinin shi. Fuqaha yau ɗin nan baka da iko kai ƙarya ka ce Malik ya ce, domin hanyar Malik mutawatira. Abu Hanifa ya ce hanyar Abu Hanifa mutawatira. Ahmad ya ce hanyar Ahmad mutawatira, hanyar Shafi'i kan shi hanya mutawatira. Ba ka iya wa wa'annan a'imma, domin hanyar su mutawatira su Allah ya tsare fikihun su. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma Allah ya tsare su, ya kulle ƙofar wani yayi shishige, yayi kankan ba ya ce zai inganta hadisin da na gaba magabata ba su inganta ba, domin an bari ka inganta abin da magabata ba su inganta ba, za ka zo da sabon hukunci, za ka zo da abu da zai canza addini. Wannan dajjalancin nan zai shigo ta hanyar addinin Musulunci ta wurin ƙofar hadisi. Sai shi ma ulama wa hadisi tuntuni suka kulle ƙofa, kada wani bayan waɗanda suka gabata a ƙarni na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, to kan wani ya sake ganganci ya ce ya inganta hadisi. Ganganci, domin in ya inganta shi zai zo da wani abu da na magabata ba sa yi, za ku ji wani sabon hukunci. Ka ji mutum ya wai ya inganta hadisi, ko ya karanta hadisi ya ce mutum na azumi da gangan, ko da tunane, ko da wasa, ko da fasikanci, ya zubar da maniyyi da gangan, sai ya ce azumin shi ne yana nan. Irin su ne dajjalun, sun zo da sabon abu. Kun taɓa jin manyan ku sun faɗi haka? To shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gashi nan cikin hadisi: ya'tunakum min al-ahadith bima lam tasma'u antum wala aba'ukum. Ku da manyan ku duk ba ku sani ba, sai ku wani sabon hadisi ya zo, ba ku sani ba. Me Ibn Salah yake cewa? Idza wajadna fi ma yurwa min ajza'i al-hadith, mun duk wani abu na ɓangaren hadisi aka ruwaito, wa fi ghairiha wa ghairihi da ghairiha da wani shi, duk abin da za a ruwaito hadithan, hadisi ne sahih isnad, in an duba sanadin shi, wani ya ruwaito duk sahih isnad, wa lam najidhu, wannan hadisin nan ba mu same shi ahadul sahihain ba, bai cikin Bukhari da Muslim, wala mansusan ala sihhatihi min fi shay'in min al-musannafat a'immat al-hadith. Sannan hadisin nan bai cikin littattafan hadisai na manya-manyan malaman hadisai al-mu'tamada, wanda aka dogara kansu, al-mashhura, wanda suka shahara, domin akwai wasu littattafai ma ba su shahara ba. Fa inna la natajasar al-jazm bi hukmi sahha. To.
Domin kamar dangancin cewa lalle wannan hadisin ya inganta. Faqad ta'azzara fi hadhihi al a cikin wannan lokuta. Ƙarni na bakwai da al-istiqlal bi idrak as-sahih. Mun yanzu muna zamanin da ya zama abu ne mabuwayi idrakin ka san hadisi sahihi bi mujarrad i'tibar al-asani, wai kawai ka duba sanin wani wani waye muka ce wannan sahihi ne, ya ce wannan ya wuce, abu yana ya buwaya. Li'annahu ma min isnadin, domin babu wani isnadi min zalika daga cikin wa'annan, illa najidu fi rijali, sai mun samu a cikin mutanen shi, min man ya da fi riwayatihi ala ma fi kitabi, sai mun ga cewa a littafi ne da wani hadisi, domin ba a yi da littafi, domin dan in mai rubutun farko ya kuskure, shi kenan duka wanda zai biyo zai ta kuskure. Sun fi son wanda ya haddace hadisin, ya haddace, ya gaya ma wani dabit, ya gaya ma wani dabit, ya gaya ma wani. Sai ya ce to a ƙarni na bakwai ba mai haddace hadisi sai dai mutum ya zo da shi a rubuce a takarda. To in ka zo da shi a rubuce a takarda ba ya zama sahihi. Ariyan amma yushtaratu fi sahih, duk sharuɗan sahihi zai zama babu shi tare da wannan, min al-hifz wa ad-dabt wal itqan. Saboda haka bayan ƙarni na bakwai kada wani ya sake inganta hadisi. Shin bayan ƙarni na bakwai malamai sun bayyana suna inganta hadisi, suna kawo sababbin hukunci, ko ba sa yi? Dajjalu suna so su bata, su buɗe ƙofar bata addinin musulunci. Wanda aka inganta na da ya ishi mutane aiki. Abin da yake sahihi ingantacce ya ishi mutane aiki, ba sa buƙatar a sake buɗe ƙofa. Don ka buɗe ƙofar nan, ka buɗe wa Dajjal ƙofa, sai ya amfani da sunan Annabi, ya sa amfani da sunan Allah, ya kawo wa mutane abin da yake ba haka yake ba. Domin ba yadda za a yi ka sani shekara 700 bayan manzon Allah ka ce wai wannan magana ka jingina ta zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda magabata ba su yi ba, shine ke so ya ce bayan shekara 700 ba za ka iya sanin inganci ba. Ta yaya za mu san inganci? Shine wa'anda na gaba sama suka inganta. To kun ga har yanzu kenan akwai mutane man yujadilu fillahi bighairi ilm wa yattabi kulla shaytanin rajim. In ka jayayya ba tare da ilimi ba, kuma ya kawo mutane sababbin hukunci a cikin sallarsu. Ku ga fan mutum malamai Allah yake cewa wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, hatta harfu ghaya ne. To hatta akwai hukumu qabla hatta wa hukumu ba'da hatta. Wannan siyakin magana ke nunawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulu washrabu, in kun ji Bilal na kiran sallah, ku ci ku sha, hatta sai in Ibn Maktum ya kusa hatta harful gaya. Saboda haka tunda harful gaya ne, sai inda ba dan ba a san wane ne yake ba, sai malamai suka ce da afuza bil hawa. Aka ce waqsulu aydiyakum ila al marafiq ko? To malamai sun ce a sa gwiwar ko a tsaya kawai daidai zuwa gwiwar hannu. Sun ce a sa gwiwar hannu don fita daga shakka. Shi kuma nan suka ce ka tsaya da shan ruwa da cin abinci kafin alfijiri ya fito don ka fita daga shakka. Yau wani zai zo ya ce maka a an samu hadisi wanda yake ba ingantacce ba ne inda salaf, ya ce mun inganta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko wani yana akwai akushi a hannun shi yana cin abinci, sai ya ji ana kiran sallah, kada ya ajiye shi, ya ci gaba da shi sai ya ƙare cin abincin shi. In katuwar lomar tuwo ne da miyar kuka ita ce, har sai ya jawo fara ya ƙara. Kun gane mutane yanzu ko? To wallahi mutane da kuma su wallahi za su ɓata maka sallah, za su ɓata ba abin da ba za su ɓata maka. Allah ya shirya da mu.
Amin.
Kutiba alaihi.
كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
To, kutiba alaihi, an rubuta akan shi shaytan da suke bi, annahu man tawalla, duk wanda ya jibinci shaytan, ai ittaba'ahu, ya bi shi, to fa annahu yudillu, zai batar da shi, wa yahdi, kuma ya shirya da shi, ya duhu ila azab sa'ir. In Allah ya ce shiryar da shi nan tahakkuman, ai annar, zai shirya zuwa ga azab sa'ir, wuta. Annar ai ila mujibiha, ko zuwa ga abin da ke wutar da wuta. Wa ta'bir bil hidaya nan Allah ya ce hidaya yahdihi ala sabil tahakkum, wato Allah na kamar izgili ya ce, domin shaitan bai shiryarwa sai dai ya ƙara batarwa. Wannan ma zakara ta'ala anna minan nas man yujadilu fillahi bi ghairi ilm. Allah ya bayyana mana cewa daga mutane akwai wanda ke jidali fillahi, fi ai al'amarin Allah, bi ghairi ilm, ba tare da ilmi ba, bal bi mujarrad taqlid. A cikin ma jidali bi ghairi fillahi, Allah ya ce maka abu, anna Allah yanzilu fi thuluth al-akhir, Allah zai sauko thuluth al-akhir min al-layl, sai wani ya ce a'a, ba saukowa zai ba. Ina ruwanka? Shi Allah da kanshi ya ce zai sauko, ba sai ka imani ba? Allah ya ce yana da hannaye, Allah ya ce yana da ido, Allah ya ce yana gani, Allah ya ce yana ji, Allah ya ce yana da kadam, kafa. Shi Allah ya faɗa. Kai ina ruwanka wai sai kai ta'awili kai musu? Kawai ka sallama al'amarin Allah. Haka salaf suke, in dai maganar Allah ne ma ba sa buɗe ƙofar, sai dai su yarda da al'amarin. Bi mujarrad taqlid shaytan, to in bal wanda yake yana jidali ba da ilimi ba, sai dai kawai bin koyi da shaytan. Wa kana jidaluhum fil hashr, musun da suke yi game da tada mutane, wal ma'ad, da kuma makoma. Fa zakara dalilai wadihain ala zalika, to Allah zai nuna dalilai guda biyu bayyanannu akan wannan. Ahaduhuma fi nafsil insan, wani dalili ɗaya a cikin shi kanshi mutum, wa fi anfusikum afala tubsirun, kanka ma akwai ayoyin Allah da zaka fahimci wani abu na Allah. Ibtida'uhu, wanda Allah ya farkon mutum, wa tatawwuruhu, wanda kuma Allah ke fi sab'ati atwar, yanda yake marhala marhala, ko zama zama, ko zango zango, yadda Allah yake halitta mutum. Wasani, ko misali na biyu, fil ard, ita kuma duniyar da muke zaune, kasa kasa, Allah ce shahidu naqlaha, yanda za a ga yanda take cirewa, take fisga daga min halin ila hal, daga hali zuwa hali. Fa idza i'tabara al-aqil, saboda haka duk mai hankali ne kula zalika, da wannan abubuwan da za a faɗa, tabbata inda lalle zai tabbata a wurin shi jawazu aqlan, to a hankali ma Allah na iya tada mutane, kuma Allah zai ta, wato akwai ba'ath, Allah zai tada mutane, sannan akwai makoma. Fa idza warada ash-shar' bi qo'i, to in hankali ma ya ɗauka, balle in kuma shari'a ta zo cewa zai auku, wajaba tasdiq, Kai imani da shi ya zama wajibi, bihi, wa annahu waqi'un la mahala, kuma lalle tabbas zai auku, babu makawa, lalle wannan abu zai auku.
Bihi.
Wato kenan in akwai dalili iri biyu, dalilin shara shine sam'i, dalilin shari'a wanda ake ji, domin law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna min ashabis sa'ir. Nasma'u aw na'qilu, akwai dalil sam'i, jin shi kake yi, kamar Qur'ani da hadisai da sauransu. Akwai kuma na'qilu, dalil aqli, dalilin hankali. To in dalilin hankali ya ce ga abu ma zai yi, kuma shari'a ta zo ta ce ga shi shi, to ya zama wajibi ke imani da shi, domin ko hankali da shari'a sun zo sun tabbaka. In kuma su tabbaka ba, ɗaya biyu, ko dai wurin shari'a nan da kaji illa imma ala zahirihi aw imma ala majazihi, ko al'aqli, hankalin gurɓataccen hankali ne, domin ba kowa ke da kamalin hankali da ilimi ba, amma shari'a da hankali ba sa karo. Qala Allah ta'ala: ya ayyuhan nas.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب، فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم. ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا، ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم. ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر، ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت، فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
To Allah ke cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane musulman da wanda ba musulmai ba, al-mukallafu da wanda aka kallafa, masu hankali. Wannan aya tana maganan biology, tana maganan anatomy, tana maganan embryology, tana maganan geography, tana maganan abubuwa da yawa. Ilimi ne, science ne kawai na ciki. Masu hana mu yi maganar science cikin Qur'ani. To shi Qur'ani ne ke jawo mu ce ku zo sai kun yi science. Ya ku mutane mukallafu, in kuntum fi raibin, in kun kasance a shakkuna shakka min al-ba'th, daga cewa Allah zai tayar da mutane daga kabari. Fa inna khalaqnakum, fa ai mun halitta ku, ai aslukum Adam, mun halitta wato asalinku min turabin, domin Adam daga ina yake? To kun ganin Allah ya ce khalaqnakum min turabin, an ambaci Adam anan? Sai kawai Allah ya ce ya halicce ku dukan ku daga me? Daga ƙasa ko? Amma in ka zo tafsiri sai ka ce tsakanin ƙasa da ɗan adam kai ɗin nan, na ɗaya akwai uwayenka ko? Su ma akwai uwayensu, ai ta tafiya, ai ta tafiya har zuwa wa? Har zuwa Adam. Amma Qur'ani da ya san cewa asalin ka turbaya ne, kawai sai ya ce mun yi ka daga turbaya, ba sai ya gaya maka abubuwan da ke tsakaninka da turbayan ba. Ko? Da ku yi haƙuri, wannan ilimi ba naku ba ne, wanda ma bai su sa kunne, hannu a kunne kada ya ci. Shin Adam, inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min thumma qala lahu kun. Shin tsakanin Adam da turab akwai wasu abubuwa kamar yadda tsakaninka da turab akwai abubuwa? Ko ba na ilimin ba? Wato cewa khalaqa Adam min turab zai yi tsakanin Adam da turab shi ma akwai wani halittu. Zai yi akwai kama an sha'akum min dhurriyyati qaumin akharin. Wa'yansu mutane, qaumin fa shine wa'yansu mutane, ba qaum ba fa. Akharin kuma na daban. Mutane na me? Na daban. Saboda haka wanda yake anthropology, yana karanta anthropology, me yasa ba za ka musulunta ba? Zai ce a ni irin addinin nan naku da ma bai san duniya ba, bai san science ba, bai san an yi bincike ba, duka abubuwan da yake magana asatirul awwalin ne, irin ana copying Bible, ana abubuwa, ni ba a wallahi Qur'ani ya fi haka. Duk abin da kuka gano in dai ilimi ne, wallahi za ka same shi cikin Qur'ani. Saboda haka su wa'ancan anthropologist, ga Qur'ani ya ba ku ansa. Amma ku da ba anthropologist ba ne, ku da a soya ku ƙosai a ba ku kunu ka sha, Adam daga turab yake. Kun gane?
Min khalaqnakum, mun halitta ku daga turbaya. Thumma khalaqnakum dhurriyyatakum, muka halitta zuriyarku min nutfatin, daga digon maniyi. Thumma alaqa, sannan kuma muka halitta ku. Anan kun ga malam ya ce alaqa wa hiya al-dam Aljamid, daskararren jini.
Jamid.
Ba malam kaɗai ba, dukkan mufassiri, duka musulmai za su ce alaqa daskararren jini, domin Allah ya ƙara tabbatarwa da cewa Ƙur'anin nan nashi ne, kuma ilimin Ƙur'ani na thumma inna alaina bayanu. Allah ke bayyana shi lokacin da yake so ya zama aya. Lokacin su malam da sama duk sun ɗauka in za a haifi mace, in za a haifi mutum, maniyyi ne zai zama daskararren jini. Amma ilimin yanzu sai ya gane a'a, ba maganin jini a halittar ɗan adam. In ma har kaga jini ya fito, to ciki yana so ya zube, ciki zai zube, ba jini. Saboda haka nan ba Qur'anin bane, tafsirin ne za a yi wa mai update. Tafsirin ne za a yi wa. Khalaqnakum min alaqa, mun halitta ku daga alaqa, shine wato zygote. Zygote. Domin wannan maniyin in ya haɗu da kwai mace, ya haɗu ya fara yi, sai zama kamar zygote, kamar tsutsa, leech, matsatsaku. To sai ta zama kamar matsatsaku, shine sai ta je ta liƙe da mahaifa. Thumma min mudgha, sannan kuma wannan matsatsakun sai ya zama kamar naman da aka tattauna. Wannan jariri da ke ciki, an zo da shi lokacin da ke mudgha, sai kaga kamar nama ne wanda aka tattauna. Wa hiya lahma, wannan nama ne qadar ma yumdagu, kamar wanda irin nama da ake ci. To ka ɗauki ɗaukan nama irin girman ta, shi da mudgha muhallaqa musawwara tamatul khalq, wata za ta zama ta fito da jariri cikakken halitta, wa ghairu muhallaqa, wata kuma ghairu tamatul khalq, ba ta cika halittarta. Kun ga shi na ke kira congenital diseases. Kun Allah ya gaya mana congenital disease, wani yaro za a haife shi har kafa ta shanye, ko ku ba hannu, ko ku har akwai heart congenital disease, zuciya buɗe, abubuwa ga shi na gairu muhallaka, wanda ke bata halittu ba cikakku. Shi yasa ya kamata muna kun ga Allah ke gaya mana inna ma tunsaruna hal Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai wa Sa'ad bin Abi Waqqas, hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Allah bai ba ku arziki, Allah bai ba ku nasara kan makiyanku sai in kun kula da masu rauninku. To yanzu akwai wani matsala da muke da ita a nan Najeriya, irin gairu muhallaka, yaran da suke ciki a haifo su da congenital disease. In rashin hannu ne da sauƙi, in rashin ƙafa ne da sauƙi, in leɓɓansu ne ta wari ana iya abu. Amma akwai masu ciwon zuciya, zuciyar ce bata haɗe ba, Fallot tetralogy da sauransu. Aiki kawai a yi aiki a kan shi yana buƙatar wajen miliyan 3, miliyan 4. Ya kamata a samu wani ɗan majalisa ko wani sanata ya kawo bill ya ce duk wani mai heart congenital problem a Najeriya gwamnati ta ɗauke nauyin shi. Sai ku ga Allah ya muna maganin Boko Haram. Yaya za mu basu suna mutuwa? Wallahi akwai wani soja daga nan, instructor ya zo mun, ɗan shi, ɗan ƙaramin jariri, ka san kuma Allah ya baka jariri kana son shi ko? Sai ya zo da heart problem, yana da congenital heart problem. Muka yi, muka yi, muka yi, ana neman yadda za a taimaka mishi. Na ɗaya ma ba operation a Najeriya, sai Ghana, sai India, sai Egypt. Wai mu ga mu nan kara zube, Allah ya mu da arziki, Allah ya mu da Amma ga mu nan kara zube, ba ma kula da masu raunin mu. To yaron nan an yi an yi, amma dai da ƙarshe wata ran sai ya bugo ya ce wannan yaron nan Allah ne ya ɗauki abin shi. Allah ya ɗauki abin shi. Yau a ƙauye aka haifar ma mutum yaro, za ka gan su failure to thrive, za ka ga yaron ne wata 2, wata 3, wata 4, sai ka gan shi yana nan jaririn shi, domin zuciyar shi ba ta iya buga jinin da zai girma ya tsamurarre. Amma ana yin operation a gyara zuciyar nan, za ka ga yaro ya dawo. Cikin masu muna interpretation akwai wani bawan Allah yana da yarinya, shi kuma ya samu taimako. Likitoci ne daga inda ke zuwa Najeriya taimako aka samu aka haɗa shi da mishi, ta warke yarinya har Indiya ya zo Najeriya ya tausayi mu, ya zo mana. Ya kamata ya zama gwamnati ne za ta ɗauki nauyin wayannan. An same su mai congenital heart defect, nan take kawai medical evacuation, a ce wannan kawai gwamnati ta ɗauki nauyin shi. Me ne dubu, me miliyan 3 a wurin gwamnati? Kuɗin entertainment na rana ne a wani jihar. To Allah yana gaya mana ghaira mukhallaqa, akwai wanda yake cikakke, akwai wanda yake mai congenital. Linubayyana lakum, Allah ya ce dai wannan abu ne dai in bayyana muku kamala qudratina, cikakkan wato cikar yadda ƙarfin mu yake, bi tastadillu biha, dan ku yi dalili ya bako kuna neman dalili da shi fi ibtida'il khalq, yadda Allah ke fara halitta ala i'adatihi, cewa Allah na iya mayarwa, wanda yi wannan zai iya yi kuma wani sabo. Wa nuqirru ko musta'ani wa nuqirru fil arham, ko mu tabbatar a cikin mahaifa ma na sha ko ila ajalin musamma. Sannan sauran jariran da ake mukhallaka sai su Allah ya tabbatar da su a mahaifa, su ta girma su ta girma har zuwa wani ajali wanda za a ambata, waqtu khuruji, har lokacin da zai fita. Thumma nukhrijukum, sannan Allah ya ce sannan mu fitar da ku min butuni ummahatikum, daga cikin cikunnan uwayenku. Ya za ka fito? Tiflan, jariri. Ni wani atfal, za ku fito yara. Thumma nu'ammirukum, sannan mu bakku da rayuwa, ka tashi ka faɗi, ka tashi ka faɗi, li tablughu ashuddakum, har sai kun isa iyakan mafi ƙarfin jikinka. Ai kamal, cikak cikak wal quwwa, cikak ƙarfi. Wa huwa ma baina 30 ila 40 sana, tsakanin 30 da 40, ɗan shekara 30 zuwa 40 shine sun cika ainihin shekarun ƙarfi, domin daga 40 kuma sai a fara ne gangarawa hankali yana rage. Wa minkum, a cikin ku man yutawaffa, wanda za a ɗauke shi, wa yamutu qabla bulughi al-ashudda, wanda ba zai kai 30 ba. Ai ba wani shekara yaro kifil, wani tun yana ɗan shekara 1 zai mutu, wani shekara 2, wani 3, 4, 5, har a kai 30, daga 30 30 har a kai 40, daga 40 haka za a ta yi ta mutuwa. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umur, wani kuma za a mai da shi zuwa mafi kaskanci, a khas min al-harb, na tsufa, ya zama tsoho tukub tukub, wal kharif, kuma ya zama hankalin shi ma ya canja.
Yaro ne.
Mutum ya tsuma tukub ya koma kamar yaro, sai ka ga ma yara suna wasa da shi, ana izgilin shi, ana dariya da shi, ko sai koma kamar abun wasa. Likai la ya'lamu min ba'di ilmin shay'an, har ya zo ma bayan ilimin shi ya zama bai san komai ba. Kana Ikrima yake cewa man qara al-Qur'an, duk wanda ke karanta Qur'ani, lam yasir bi hadhihi al-hala, ba zai iya zama irin wannan tukutuku bai san komai ba. Wannan tukutuku bai san komai shi ne ake kira senile dementia. Senile dementia. Kun ga yadda fatan mutum wanda yake yana da sauran kuruce shi take kamar roba, ko in an ja sai ta koma, ko ta tsoho in ka ja, eh, da ka ja ta haka kafin ta koma sai ne a sha. Alhamdulillah da sauran mu kenan. Akwai sauran kuriciya. To yanda fatan nan take yin haka, haka kwakwalwar tsoho take yi ta tsamure, ruwanta ya rage, tana tsamurewa, saboda aikin ƙwaƙwalwa bai yiwuwa. Ya fara mantuwa.
Shi yasa sai Allah ya wa kuma mutum na tsufa, yana tsufa yana ƙara surutu ko? Duk lokacin da ka zauna wani tsoho sai ya ɗauko maka wani labari na wancan. To yana yi ne don ya yanka kai ya mance, experience kai ya tafi. Domin wannan hirar da yake yi ita ce ke maida mishi maintaining memory ɗin shi. Shi yasa tsoho akwai surutu. Sai ta practice da kai. Kai ka zo wurin abu tsoho kana son abu ka tashi ka tafi sai ya ja ka da labari. Sannan kuma duk abin da yake magana an canja lokaci ya tafi da shi, bai da wani amfani ya ma shi. Shi yasa kun gane wayannan da suke tsammani sun kashe tsoho a Iran, wallahi rahama ce gare shi. Wallahi rahama ce gare shi. Na ɗaya dai ya samu shahada. Ya samu shahada. Daidai lokacin da zai zo ya fara mantuwa da abubuwa, ana son abu na gwamnati a yi shi da ƙarfi, sai wataƙila ma ya hana. Su kuma suna ganin mutum ne malami mai addini. Kun gane? So rahama ce ga abin nan. Amma yanzu na ji sun saka yaro sharp ko? To abin da ya kamata mu yi, a mishi addu'a, a mishi nasiha. Addinu an-nasiha, addinu an-nasiha, addinu an-nasiha. Qalu liman? Qalu lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina. A yi mishi nasiha, ya yi duk abin da zai haɗa kan musulmi. Saboda haka zan iya ba da shaida domin ni na ji sun yi mu'assasa na taqrib bain mazahib islamiyya. Ko mazhabobin musulmai ku zo ku kawo kanku, ku haɗu, ku kusanta juna, a san wuraren da ke kawo rikici da rigima a bashi, ko ba shi ba ne? Ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla nushrika, alla na'budu illa Allah, ko? To inda ahlul kitab ne, to balle musulmi sun yi wannan, suna yi, su ba matsalar su yaren su ba mai ji a duniya. Daga Larabci sai Turanci, su kuma sun ɗauki wani yare. To da ana jin yaren su, kuma suna da bakin magana, ba wanda za a daka ba, a daka, a daka ya shiru, da za su iya canja alamin Islam, mutane za su fahimce su. Domin yanzu da ka ce Iran sai a tuno sahabbai kuna zagi, kaburuka kuna zazzagawa, istighatha da auliya, duk wannan shi ke tanfirin nas minhum, kuma haq mutane su zama munaffarun min da shi. Domin wani abu ne la yusmin wa la yughni min. Yanzu gashi nan suna yaƙi da abin da Allah ya ce a yin nan na sawari, da shi ne Allah ke ba su nasara, ba da waliyai ba. Ko da waliyai ke ba su nasara? Sun fi kowa sani. Sun fi kowa sani. To yanzu sun saka wanda yake da saurin jiki, muna fata insha Allah a taya shi da addu'a. Allah ya ba shi ikon riƙe wannan ƙasar, kuma Allah ya ba shi canja ƙasar. Su riƙe addini da kyau, kuma su shugabanci al'umman nan su fita daga, domin sauran su an riga an musu ankwa, an musu takunkumi, ba yadda za su iya yi. Shi yasa ana dukan su suna ba da haƙuri. Ba ku ganin za a iya a kama kwarto, kwarto, ƙaton kwarto, ne kuke shi, mai bin matan mutane. Kwarto ko? In an kama kwarto jibgege ƙato, sai ka ga har ƙananan yara na dukan shi, yana ramawa. Shi yasa ba su ramawa. A ce an kashe sojan Amerika a garin ka, yana kare ka. Saboda haka abin nan da muke kyama na Shi'a, Allah ya ba su ikon barin shi don al'ummar Muhammad kuma don tsirarsu. Mu kuma abin da ake kyama a wurinmu na muwalatul kuffar, wala yaqillu darajatan fil kufur minhu. Abin da muke na muwalatul kuffar bai yi ƙasa da kafirci ba akan abin da suke yi. Bai ƙasa ba.
Muwalatul kuffar yana cikin babin kafirci. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Wani suna cewa me yasa ake jefa bom? Ai ba bambanci tsakanin su da duk inda ya jefa. Don minhum. Wa ya ce? Allah. Saboda haka suna nasu shirkiyat, mu ma muna namu kufriyat. To Allah ya ba mu ikon mu mu bar kufriyat, kuma Allah ya ba su iko su bar shirkiyat. Sai mu haɗe, al'umma ta dawo.
Insha Allah.
To wannan misali ɗaya kenan na jikinka, Allah ya baka misali, wannan da ya wannan ba zai iya tada kai ba gobe. Daga ƙasa fa Allah ya yi ka daga ƙasa. Shine kuma kana tsammanin Allah ya gobe zai tada kai ba. Wannan hujja ce hissiya. Wa tara al-arda hamidatan yabisa. Zaka ga ƙasa kuma busassa. Fa idza anzalna alaiha al-ma'a, in muka saukar, sannan lokacin da muka saukar da akan ta ma ruwa, ihtazzat wa harrakat, sai ga ta girgiza tana motsi. Wa rabat, irtafa'at wa zadat, ta tashi kuma ta ƙaru. Wa ambatat za'ida min kulli zawjin bahij, daga kowane irin sinfi na kayan abin nan shuka, bahij, masu ban sha'awa, masu kyau, faso masu kyau. Ruwa ne Allah zai saukar a ƙasa hamida, ƙasa ce ga ta busassa, babu ko icce ɗaya. Kun ga Sahara ɗin nan, za ka tafi Libya, Saharan nan da Allah zai aika ruwa, yanzu nan wurin zai zama kore. To Allah da ya iya mai da ƙasa ga ta nan fako, ga ta nan ba itace, ya mai da ita mai rai. Shin Allah nan ba zai iya mai da mutum matacce ya zama ya dawo da rai ba? Shi ne Allah ke ba mu misali. Hamidatan. Sannan to gobe da insha Allah zan sake muku bayani game da wasu abubuwa na kula a cikin wannan ayoyi. Allah shi da mu. To bayan Allah, abinda kuka tara nawa? Oh, wannan ne ko wannan? An tara 218,350. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya sa wannan sadaka da kuka bayar, Allah ya rafa mana, ya cire mana bala'i da ke cikin wannan ƙasa. Ƙasa 50 nawa.
بسم الله الرحمن الرحيم. Ya ikhwati fillahi, ya barka on dina. Darasi men hannde التحذير من الكذب على النبي صلى الله عليه وسلم في آخر الزمان. Mi heɓay fewanayɓe Lilaaɗo. Ɗum nder aduna zamani heɓay woɓɓe moodiɓɓe fewanayɓe Lilaaɗo. Ɓe mbi'a haala ka Lilaaɗo wi'a. Wi'a روى الصحابي الجليل أبو هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: Lilaaɗo wi'i, يقوم الناس في آخر الزمان ɓe دجالون, mi heɓay woɓɓe annduɓe dujjalanko'en, كذابون, fewooɓe. Moɓe fewanta, ɓe fewana Lilaaɗo. يأتونكم من الأحاديث, ɓe ɗon ngaddana on haalaaji ɗi ما لم تسمعوا أنتم ولا آباؤكم. Iri ko on meeɗaa nanki, iri ko baabaaji mooɗon meeɗaa nanki. Sey Lilaaɗo, فإياكم وإياهم. Naa ko yaali on e maɓɓe, naa ko yaali ɓe e mooɗon. To on tokkuɓe kamɓe ma ɓe tokkataa on. لا يضلونكم, ɓe ɗume, to on tokkii ɓe, ɓe majjinay. ولا يفتنونكم, ɓe paɗɗa on nder fitino mawɗo. يدل هذا الحديث, nde hadiisi ɗo holla على تحذير نبوية, kanko Lilaaɗo mo ɗo holla مبكرا tundina من خطر الكذب, haɗaru few على رسول الله صلى الله عليه وسلم, dow fewanayɗo Lilaaɗo. وظهور أناس, woɓɓe heɓay woɓɓe annduɓe في آخر الزمان, كانوا يختلقون الأحاديث, ɓe ɗon ɓiɓɓa e moƴƴa ɗum hadiisiji ɗi Lilaaɗo wi'a. وينسبونها إلى النبي صلى الله عليه وسلم, ɓe ɗon ɓakka ɗe ɗum Lilaaɗo wi'a kanko wi'i, bi غير حق, kuma naa dow goonga, naa kanko wi'i. أو يصححون أحاديث, ko Ɗon moƴƴina no woɗɗi haala laaji lam yu'akkiruha salafu. Moodiɓɓe ɓe nden ɗum Imam Malik en, e Shafi'i en, ɓe moƴƴina ɗum ɗon haalaaji. Wa qad wasafahum Nabi sallallahu alaihi wasallam bi annahum dajjalun, sey Nelaaɗo waɗi ɓe nden ɗum jaalanko'en, kazzabuna, fewooɓe, li annahum yalbisuna ala nnasi dinahum. Yimɓe ɗon wonnana himɓe diina maɓɓe, wa yakhliṭuna al-haqqa bil batili, yimɓe ɗon kawta goonga e fewre. Wa yanshuruna aqwalan, yimɓe ɗon yecca haalaaji lam ya'rifha sahaba, ɗi sahaabanko'en anndaa, wala tabi'una, haa ɗon ko'en ɓaawo maɓɓe, wala ulama'ul ummati mutaqaddimuna, non moodiɓɓe ɓe yeeso ɓe anndaa. Fa akhadhu kulla al-ma'lumi wa tamassaku bi madhhabihim, jogooɓe mazhaba muɗum. Wal mazhaba, mazhab ahli al-Madina alladhi ja'ana mutawatir, ɗum warani en e ɗum tokkiniri, o nani ɗo, o nani ɗo, har yaago dow yaago. Min gayri tahrifin, to on mbaylutu, wala bid'atin, to on ngaddu goɗɗum, ɗum ɓilaaɗo anndaa, ɗum lilaaɗo Qur'anu. Sey moodibo wi hafizana Allahu, sey o reena en, ɓiɓɓe moodiɓɓe, dujjalanko'en majjinayɓe, wa iyyakum, e onon, min kulli dalalatin kadi, dow goɗɗo dalala, dow goɗɗo fitina. Allah reena en moodiɓɓe, Allah rokka moodiɓɓe sunna meɗen jamo, Allah hokka ɓe aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala. Tafaddal. Mun gode. Ko a yi addu'a gobe sai a karanta. A yi addu'a sai gobe a karanta. Ko? To, shi kenan. Wa alaikum salam.
Ake raba musu Qur'ani tafsiri da Allah idan mutum zai sa alama, ka nemi da takarda, sai ka sa alama a ciki, a daina lankwashe shi, ko kuma wani ya rubuta ya rubuta ya sa. Saboda haka a daina samun sai a sa yadda zai ba za a lalata shi, saboda gobe kai ba ka nan zai iya amfani da shi. Kuma kuka lura, kuka aka yi wakafi wanda suka ba da kuɗin a kai suna so a cikin amfani da shi kai shi sosai. Allah ya sa mu gyara.
Amin.
Abu na biyu, wani bawan Allah kan kallon ya ce ya aiko sadaka na Alƙur'ani da wakafi masallaci ya sa.
To Allah ya saka mishi da alheri.
Wani bawan Allah ya kawo kusan kwanaki biyu ya kawo kuma da za a yi a daina kwashe mana Alƙur'ani. Amma kuma mamaki, alhamdulillah, Alƙur'ani ya yawa, kuma ya yawa, kuma wannan muka saka su. So, wakafi ne don Allah ya kwashe a cikin shi. So, yau da gobe zan suka guda ɗaya. In Allah ya yarda, yadda Allah ya cikin aljihun ba za su kwashe.
A ji tsoron Allah, a bar ɗaukar kayan wakafi. Ba a ɗaukar shi, ba a mallakar shi.
Wani bawan Allah kan ya ba da dubu ya ce a sa iyayen shi addu'a.
To Allah ya gafarta musu.
Wannan wani bawan Allah ya ce, "Assalamu alaikum," daga
Wa alaikum assalam.
Iyalan sarkin unguwan Shanu, Alhaji Ibrahim Abdullahi Margayi, da Alhaji Unguwa Rabi Kawo, da Alhaji Hassan Abdullahi Margayi, Alhaji Muhammad Abdullahi Sarkin Kudu ko Sarkin Kudu Margayi, da Margayi Sheikh Abubakar Mahmud, da Margayi Sheikh Ibrahim Arab. Ga sadaka mun kawo na naira 13,000 domin a yi musu addu'a, Allah ya karɓa mana.
To, Allah ya gafarta musu dukansu jami'a.
Akwai tambayoyi guda biyu, amma ɗayan za ta ɗauki lokaci, za mu yi ko sa a karanta. Wannan shi tambaya ne a kan kaza, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wai tafsirin Sheikh Bin Baz ya aiko wa da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi wasiƙa cewa Annabi Isa zai dawo, kuma Sheikh Abubakar Gumi ya Ya amince kuma akan haka ya mutu, ko kuwa ya zama?
To, wannan ita ma babban babban maudu'i ne. Ana ganin in jira lokacin da za a yi wannan bayani cikakke. Amma malam har Allah ya ɗauki abin shi yana nan akan hallin niza na nuzul Isa, yana nan akan Isa alaihi salatu wasalam, kamar yadda Allah ya nuna a Qur'ani cewa ran tashin kiyama ba zai san cewa ma an bauta mishi ba. Yana nan akan wannan ra'ayi insha Allah.
صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وارحم محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Waɗanda suke so su kawo mana fitina a wannan ƙasa tamu, Allah ka san su, Allah ka karya su. Allah, muna roƙonka ka sanya wannan ƙasa tamu, ka sanya mana arziki a wannan ƙasa tamu, ka ba mu kwanciyar hankali da nutsuwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara wa shi malam lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu yi amfani da abin da muke karanta muke ji. Muna roƙon Allah ya ba wa marasa lafiya lafiya. Akwai waɗanda suke da buƙatunsu a cikin mu nan da wanda suke kallon mu da wanda suke waje. Duk mai buƙata ta alkhairi, muna roƙon Allah, Allah ya biya mishi buƙatarsa. Waɗanda kuma suke fama da masifu a wurare daban-daban, Allah ya yaye musu wannan masifu. Wannan yaƙi da ake fama da shi a ƙasashe, a ƙasar duniya, musamman wancan yaƙi da ake yi na Amerika da kuma Isra'ila da suke lugudan wuta wa Iran, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karya su. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki kar ya ba su iko a kansu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.